Tarkashi. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon wasu takaitattun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Tun dai bayan mutuwan tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato ake ci gaba da samun cece kuce ga al'ummar arewacin ƙasar ta Najeriya da kuma kudanci. Amma kuma sai dai a halin da ake ciki yanzu dai muna ɗauke ne da wasu bidiyoyi irin cece kuce da ya barke a can yankin kudanci, irin yadda 'yan kudanci ke bayyanawa kan cewa ai tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari, ya riga da ya jima da mutuwa, domin tun a shekara ta 2017 ya mutu a can UK, kuma aka yi jana'izarsa a ƙasa mai tsarki, wato ƙasar ta Saudiya. Haka zalika da inda suke ta maganganu akan cewa wani ne daban aka ɗauko, har suke kawo wasu hujjoji irin da ya taso. Ha kuma zalika dai muna ɗauke da wasu bidiyoyi irin na arewacin ƙasar ta Najeriya, irin yadda dubbannin al'umma ke bayyanawa kan cewa sun yafe wa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, irin yadda wasu kuma gani gani suke cewa ai yafiyan da ake yi wa shugabanni hakan ne yasa za su ci gaba da cin uban mutane, domin sun mutu ma za a yafe musu, amma idan aka ƙi yafewa, wala Allah kan zai sa su shiryu su jibanci al'amuran talaka, ko za su fara jin kan talaka, domin fa tabbas talakan Najeriya suna cikin wani hali. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin da kuma yin takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Absolutely shameful. Boris Johnson, what's he doing? He's doing nothing. Buhari is dead. Buhari died in London in February 2017.
That's right.
He died in London in 2017. So why have you still put this charade out that Buhari's coming to London? Buhari's coming for medical treatment. The man died in 2017.
Yes.
And when that comes out, seriously, the UK will look the biggest fools on earth. The death certificate's there. It's all written.
That's right.
There's proof he died in London. He's buried in Saudi Arabia. And yet you keep that quiet as well. How can you keep quiet that a president of a country died 4 years ago and you still portrayed him coming here for hospital treatment? Is that not a farce?
Cover up.
It's a total cover-up. A total corrupt cover-up by a totally
Buhari is dead and buried in a shallow grave in Saudi Arabia. Aisha Buhari was there. She came back from what they call the Lesser Hajj. She was wearing black. She was mourning. If you look at the pictures that were circulated at that point in time, you will see the smog, or should I say, the forlorn faces of northern governors. A minute silence was held at the AU for a late Buhari. Even Her Britannic Majesty Queen Elizabeth II also penned a condolence message to the people of Nigeria before the cabal took over and asked her to rescind it, which she did. Buhari is dead, and I'm prepared to stake Biafra on it. If you, Dele Momodu, can go and prove to me, I'm not asking you to do anything too complex. If you can go and ask this man you call Buhari, whoever it is in Aso Rock, to come outside, don't do very much, address a panel of Nigerian youths, maybe 20 of them, and speak Buhari's mother tongue, which is Fulfulde. I will give up Biafra. I will apologize to him, and I will submit myself to any authority on this earth to do with me as they please. There is no Buhari. Jubril was there. Jubril followed Abba Kyari to Cuba and ran away from there and never came back. The man you have now in Aso Rock is from Niger Republic. His name is Yusuf Abubakar Muhammad.
Wayannan dai su ne bidiyon da 'yan kudanci ke ci gaba da wallafawa a kafafen sada zumunta, musamman ma dai a gefunan su, akan cewa Buhari ya riga da ya jima da mutuwa ne tun a shekara ta 2017, sannan kuma sun kawo wasu hujjoji irin nasu. Amma mu saboda ba mu gamsu ba, hakan ne yasa ba mu bayyana muku irin hujjojin da 'yan kudancin ƙasar suka bayyana akan cewa Buharin ya jima da mutuwa ba, wani ne aka ɗauko shi daga wata ƙasa ya zo yana mulkar al'ummar Najeriya.
A sauraro dai, in kuma ba ku yadda ba, to za ku iya zuwa ku je ku babbance domin tabbatarwa kan cewa shin wanda ya mutu a ranar Lahadi Buharinmu na gargajiya ne na arewaci ko kuma a'a, Buharin wani ƙasa ne, kamar yadda 'yan kudancin ƙasar ta Najeriya suke zargi, musamman ma dai masu fafutukan ganin sun kafa ƙasar tasu. Ga kuma wasu rahotanni da kuma wasu bidiyo.
Ku je ku hana Allah hisabi in kun isa. Ku hana shi, ku hana shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba zai fidda hakkin waɗannan bayin Allah ba. Talakawa ba ci ka ba su ba, ba asibiti ka ba su ba, ba wuta ka ba su ba, ba titi ka ba su ba, sannan baka ba su tsaro ba ya jama'a. Sannan ku ce Allah ya ɗauke kai, ƙarya kuke. Wani makamai kuɗaɗen da ake ba su me suke yi da su? Ba kuɗi ake ba su yi makaman ba, me suke yi da su? Mutanen da ba za ku iya cewa ma ga inda ɓarawo yake ku tracking ɗinsa ba, ga inda bandit yake ku tracking ɗinsa ba. Nan aka yi abin kunya ba. Chad ta shigo har cikin ƙasar Najeriya ta yi fata-fata da 'yan Boko Haram. 'Yan sojojinmu su zo ma su karɓi wajen, abin ya gagara. Suke taiwa shugaban ƙasa. Idan shugaban ƙasa zai ci gaba da sauraron waɗannan makaryatan, idan ba zai ba da wata kafa wanda za a kawo masa rahoto wanda yake independent ba, ba za a taɓa samun tsaro ba. Ni kullum abin da nake jiye masa, hakki, hakkin nafs, hakkin al'umma. Ba ta Allah ya ce ba koyana, ba koyana tsakanina da addu'ar wanda aka zalunta. Wannan 'yan baranda ko jami'an tsaro, police, waye, soja, NIA, ku je ku hana Allah hisabi in kun isa. Ku hana shi, ku hana shi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce ba zai fidda hakkin waɗannan bayin Allah ba. Talakawa ba ci ka ba su ba, ba asibiti ka ba su ba, ba wuta ka ba su ba, ba titi ka ba su ba, sannan baka ba su tsaro ba ya jama'a. Sannan ku ce Allah ya ɗauke kai, ƙarya kuke. Allah ba zai ɗauke kai ba sai ya fidda hakki, sai ya fidda hakki akan duk da wanda ake badakalar da shi, da wanda suke a cikin fadar shugaban ƙasa, waɗanda suke amfani, wato suke ci da wannan jinin al'ummar. Wallahi lazim Allah ba zai ƙyale su ba. Ƙarya kuke. Mu iya ƙarfin da Allah ya ba mu kenan mu fito mu faɗakar. Mun fito mun faɗakar. Kuma ya kamata a wannan gabar, kamar yadda muka yi a da, Faruk, mun yi ƙoƙari, yanzu ma kuma muna ƙoƙari. Mun kirawo tsofaffin jami'an tsaro, tsofaffin shugaban waɗanda suka yi shugaban ƙasa, da yawansu daga arewa suke. Shin kuna ina ya jama'a? Ina muryarku? Mutum yana kan kabari yana tsoron me, yana neman me? Ga mu ga kabarinmu, ni ma kaina na san gani ga kabari na, bare ku da kuka girme mu. Jama'a, me kuke nema da kuka shiru? Ai shiru yadda ce. Idan shugaban ƙasar nan ya gaza ta wani hanya, ku ai da ku da yaran da kuka taso da su a cikin harkar tsaro, mun je mun fara tattaɓa su. Me isa kuka shiru? Me isa ba za ku to ku tattara kanku ku fito da shawarwari ba? Su tiwa Dan Juma, me isa ba za ku fito da shawarwari na tsaron nan, a je a samu shugaban ƙasar nan a zauna da shi a tallafa masa ba? Me isa? Me isa za ku bar shi da waɗannan bara gurbi? Shin ku ba ƙasar ku bace? Shin ku abin ba zai same ku ba ne? In bai same ku ba, ba zai sami ƴaƴanku ba? Wace ƙasa kuke so ku bar wa ƴaƴanku?
Wannan kenan. Sannan kuma masu sauraro, mun dai san kun gane wannan tsoho mai suna Muhammadu Ali, wanda dai ya bayyana akan cewa su ne dai suka haƙa kabarin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari, kuma an bayyana akan cewa za a biya shi, sai dai ba biya shi ba. Sai dai kuma kafin yamma ko kuma mu ce washe gari bayan jana'izar Muhammadu Buhari, kwatsam kuma aka ga dattijon ya sake fitowa yana ƙaryata kanshi akan cewa ba shi baya cikin waɗanda suka haƙa kabarin Muhammadu Buhari. Sai dai kuma akwai wasu hotuna da muka tsinta wanda baban yana riƙe da cebur a daidai lokacin da suka gama haƙar aka yi musu hoto. A nan ma dai 'yan Najeriya wasu suna tofa albarkacin bakin su akan cewa to iyalan shugaban ƙasan ma sun ƙi su yafewa baba tsoho, sun tutse shi, to su don haka dan me yasa za su yafe? Inda kuma wasu ke ganin cewa kamar kawai an tutse baba tsoho ne akan kalaman da ya furta akan cewa za a biya shi kuma ba a biya shi ba. Da dai mu dai mun riga da mun san cewa a arewacin Najeriya babu inda aka bayyana cewa duk wanda ya haƙa kabari za a biya shi, sai dai kawai a ce za a ba da isani. Ga dai yadda baba dai ya sake fitowa ya karyata kansa, duk da dai wasu suna zargin kamar saka baba aka yi fa.
Assalamu alaikum. Ni ne Muhammad Ali. A ni dan jarida zai tambaye ni. A ni gidan kabari ba ni ne ba. Kuma wanda abu ƙarya ce na ƙaryata ƙarya ne.
Da yan uwan shi maza da yan uwan shi mata, ko da Allah ya haƙuri a yahe ni.
Mana ƙarya kai?
Na eh, ƙarya ba gaskiya ba ne. Eh.
Ba kai ka gina?
Ba ni gina ba.
Kuma ba wani ne saka?
Ba ni ne ya sani ba.
To amma kai ka kira ɗan jarida ya hira da kai ko?
A'a, ni ban kira ɗan jarida ba.
To masu sauraro dai, wa'annan kamar yadda kuka ga wa'annan 'yan takaitattun bidiyoyi da muka sako muku, farko dai da irin zarge-zarge akan cewa Buhari ya jima da mutuwa tun a shekara ta 2017, tare kuma da irin yadda suka kawo sojoji da ƙaurin Aisha Buhari da ta yi, da kuma wasu abubuwa da na cece kuce da suka ta faruwa tun a wannan lokaci. In ba kuma ta ba, lokacin da Buhari ya shafe kusan akalla watanni 3 ne kenan yana jinya a can ƙasar waje, wanda kuma daga bisani a gan shi ya dawo gida Najeriya bulbul, inda al'umma da dama suka ta murna. To sai dai ana cikin wannan ne kuma sai ga Nnamdi Kanu, wanda dai su ne shugaban masu Biyafara masu yunƙurin ganin sun kafa tasa ƙasar a cikin Najeriya, wato yankin Biyafara, ya fito ya yi magana akan cewa ai Buhari fa ya riga da ya jima da mutuwa, wato Buhari ya mutu a shekara ta 2017, kawai wasu aka kawo. Har yake ba da wasu hujjoji akan Aisha Buhari lokacin da aka zo tarbanta da kuma irin shiru da aka yi. Sannan kuma suka kafa wasu hujja kan cewa Queen Elizabeth, wadda ta rasu kwanakin baya, ita ma ta turo saƙon ta'aziyya ga 'yan Najeriya, duk da aka ɓoye abubuwan. Duk dai masu sauraro, mu dai wa'annan hujjojin dai ba mu gamsu da shi ba, tunda dai duk wani ɗan Najeriya, ko kuma mu ce duk wani musulmi, ya san cewa duk ba jima duk ba daɗewa, kuma me aka shuka akwai ran da za a waye gari babu mu a gidan wannan duniya. To yau idan ma wancan lokacin Buhari ya mutu, to yanzu kowa ya tabbatar da cewa a wannan karo Buhari ya riga da ya mutu. Sai dai kuma dalilan da suka sa masu sauraro mu ƙara kawo muku wannan bidiyo na irin yadda 'yan kuɗin suke ci gaba da kalamai akan cewa Buhari ya jima da mutuwa. Mun kawo wannan bidiyon ne saboda masu suka da kuma zage-zagen Buhari akan cewa ya jefa talakawa cikin kuncin tashin hankali. Kun ga kenan idan za a yi la'akari da maganan da 'yan kudu suka faɗa akan cewa Buhari ya mutu a shekara ta 2017, in ba ku manta ba, a wancan lokacin fa Buhari da zafin sa ya zo, domin lokacin yana kan ganiyar gyara ƙasar ta Najeriya ne. To kun ga kenan idan da gaske tun a wancan lokacin ya mutu, kun ga kenan tabbas Allah ya karɓi ran Buhari a matsayin mai gaskiya. Ma'ana kenan wanda aka kawo shi daga baya shine dai ya zo yake gallaza wa 'yan Najeriya da azaba. To da dai Allah ne dai ya san gaskiya. A Buhari ya jima da mutuwa, a'a menene dai, su dai kudu suna zargi. Mu dai abin da muka sani shine Allah dai ya karɓi ran tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Muhammadu Buhari. Sannan kuma sauraro, muna kira gare ku, idan mutum ba zai iya yafewa ba, shiru shine abin da ya fi alkhairi. Sannan kuma kazalika da akwai wasu bidiyoyi na malamai da muka zakulo su, zuwa an jima za mu ɗaura muku su a wannan tasha, irin yadda suke bayani akan cewa bai kamata a ce malaman addinin musulunci su dinga irin wasu abubuwa ba, kamata su yi amfani da mutuwar Buhari domin jan hankalin sauran shugabanni gurin gaya musu gaskiya, ba wai su ci gaba da nuna al'umma kan cewa ai ko da ba su yafe wa Buhari ba Allah ya yafe masa, musamman ma kan kalaman da Asadus Sunnah yayi, har yake cewa kai tsaye man Allah ya niyya zai iya sa Buhari aljanna, inda malamai suka fito suna ta suka akan wannan al'amari. Wasu kuma suna ganin cewa eh tabbas ba abin da Asadus Sunnah ya faɗa gaskiya ne. Maganganu da akan malamai ya rabu gida-gida. To sai dai mu ce Allah sa mu dace. Mu dai kawai fatan mu shine Allah ya sa mu cika da rai da mu dai fatan mu shine Allah ya sa mu cika da imani. Sannan kuma muna kyautar zaton cewa duk wani musulmi da ya imani da Allah kuma bai cuci kowa ba, muna sa masa ran cewa zai shiga aljanna. Sannan shugabanninmu da suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah da Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, domin wannan hurumin Ubangiji ne da bawansa, sai kuma hurumin bawa da bawa, kamar yadda Allah ya ce baya yafe abin da baya yafe zaluncin da bawa yayi wa bawa, dole za a ji suna nan gobe kiyama, matuƙar idan bawa bai yafe ba a yi sakayya. Inda wasu ma ke ƙara kira ga iyalan Buhari akan cewa tunda Buhari baya raye, kamata ya su kafa foundation da sunan Muhammadu Buhari domin ciyar da marayu da kuma nima masa gafara tare da addu'o'i. Malamai da dama dai suna ba da shawarwari, wasu kuma suna Allah ya samu dace.